Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har kullum kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Da fari sunana Abdulrahman Ahmad Rufa'i. A ci gaba da kawo shirinmu mai taken suna darussan da ke cikin waƙiyar Ashura ta fuskacin addinin Musulunci, wanda a yau za mu yi bayani ne akan rashin sallamawar ma'abocin addini da haƙƙi ga wanda ba ma'abocin addini da haƙƙi ɗin ba. Wanda zai yi mana wannan bayanin na yau shine Malam Anas Ya'u Iskil. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci namu mai albarka da muke yin bincike akan darussan da ya shafi Ashura. A yau za mu yi bincike akan irin hanyoyin da Imam Hussein alaihi salam ya bi wajen nuna wa mutane ingantaccen addinin Musulunci, da kuma irin faɗi tashin da ya yi wajen ya dawo da al'umma musulmi a kan hanya madaidaiciya, da kuma irin kariyar da ya dage a kan sai ya ba musulmi da al'umman musulmi wajen tafiyar da al'amuran addininsu. Imam Hussein alaihi salam ya fara ne tun daga tushe, ma'ana tun daga farko, ko kuma na ce ya fara tun daga masu mulki na wannan lokacin nashi. Za mu iya gani kamar a lokacin da Mu'awiya ya bar duniya, sun kirawo Imam Hussein alaihi salam zuwa ga fadan masarauta domin ya yi ma Yazid ɗan Mu'awiya bai'a, wanda shi kuma Imam Hussein a lokacin yana akan tafarki na shiryar da al'umma da kuma nuna ma al'umma yadda addinin Musulunci yake, da kuma nuna ma al'umma gaskiya da kuma ma'abota gaskiya, da kuma ɓata da kuma ma'abota ɓata, ta yadda al'umma su da kansu in suka san gaskiya za su iya bambance suwaye waɗanda suke akan gaskiya. Sannan kuma idan suka san ɓata da ma'abota ɓata, da kan za su iya bambance waye wanda ya ɓace. Wanda wannan ya ba Imam Hussein alaihi salam nasara wajen fahimta al'umma da kuma ta yadda mutane suke iya fahimta shi da kuma fahimtar waye shi, sannan wane irin matsayi yake da shi a wajen Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Lokacin da suka kira shi, sun nemi ya yi ma Yazidu mubai'a. Imam Hussein alaihi salam irin hanyar da ya bi, bai ce ba zai yi bai'a ba, amma sai ya fara nuna musu yadda addinin Musulunci yake, sannan kuma waye kakan shi, sannan kuma waye shi a cikin wannan al'ummai. Abin da ya fara cewa, shi Husaini, ni Husaini alaihi salam, gidanmu ne Allah ya aiko da annabi, ma'ana annabi kakana ne, sannan kuma taskar annabta addinin Musulunci a gidanmu take, sannan kuma risala, saƙon Allah na wannan al'ummai a gidanmu ne aka fara shi, wato kakana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma a gidanmu ne za a rufe, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa yake faɗa a cikin hadisinsa mai tsarki: khalifofi a bayana, idan annabi ya bar duniya, waɗanda za su ci gaba da shiryar da al'umma a bayan shi guda 12 ne, kuma dukkaninsu Ƙuraishawa ne. Ma'ana annabi ba ƙuraishe, jikokin shi a bayan shi Ƙuraishawa su ne za su ci gaba da shiryar da al'umma a wannan lokacin. Haka Imam Hussein alaihi salam ya nuna ma masarauta, ma'ana gidan masu mulki a wannan lokacin. Sannan yake cewa, yanzu ni da na fito daga gidan annabta, jikan annabi kuma khalifan annabi, kun kira ni in yi mai wani Yazidu bai'a. Na farko, Yazidun nan yana shan giya, sannan Yazidu yana kashe rai ba tare da haƙƙi ba, sannan Yazidu yana bayyana alfasha. To yanzu sai mu duba mu gani, ni khalifan annabi, shi kuma wanda yake kiran kanshi musulmi kuma yake aikata waɗannan ayyukan, mu zauna.
Da ni da ku fadawa na Yazidu, ko kuma ku waɗanda kuke aiki a ƙarƙashin masarautar Yazidu, mu duba mu ga tsakanin ni da Yazidu wa ya kamata a ce ya bi wani. Wannan wani usulubi ne da Imam Hussein alaihi salam ya bi wajen fahimtar da al'umma yadda addinin musulunci yake da kuma irin turbar da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bi wajen daidaita al'ummar shi. Sannan bai ji tsoro ba ya faɗi musu haka. To a wannan lokacin sai fada ta yi zafi, aka ci gaba da maganganu marasa daɗi. Har daga cikin mutanen gurin Walid ya fusata ya ci gaba da gaya ma Imam Hussein alaihi salam maganganu. A gefe guda akwai matansu. Sai matar Walid ta yi ma Walid magana, ta ce, ya kake gaya mushi magana? Kana nema ka zage shi ne? Sai Walid yake cewa, baki ji ba, shi ma yana zagin shugabana Yazidu, in ji Walid kenan. Sai take cewa, matar Walid ɗin take cewa, idan ya zagi shugabanka Yazidu akan ayyukan da Yazidu yake aikatawa, kai kuma sai ka zage shi, ka manta Husaini ne, shi shugaban shi Annabi Muhammad, ma'ana yana aiki ne da irin aikin Annabi Muhammad. Wannan maganar da matar Walid ta yi sai fada ta yi sanyi. Ma'ana kenan su suna akan koyarwa ne ta Yazidu, shi kuma Yazidu ya gada ne daga baban shi Muawiya. Ma'ana su suna akan koyarwa ta Bani Umayya. Shi kuma Imam Hussein alaihi salam yana akan koyarwa ne ta kakan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka matar Walid ta faɗa. Daga nan sai fada ta sanyi, sai Imam Hussein alaihi salam ya fita ya ba su guri. Ma'ana yanzu tun daga sama, tun daga tushe, tun daga kan masu mulki, Imam Hussein alaihi salam ya ɗauko gyara, ya yi ƙoƙari ya fara shiryar da su in za su karɓa. Da ya lura gurin ya ɗau zahi sai ya fita ya ba su guri. Sannan kuma duk da haka wani irin salo na kiran mutane na Imam Hussein alaihi salam da kuma yunƙurin da yake da shi na ya gyara al'umma su dawo kan irin koyarwa ta addinin musulunci. Washe gari da safe ya haɗu da Marwan, wanda Marwan ya kasance shi ne wanda yake kiran mutane akan su zo su bi Bani Umayya, akan su yi mubai'a zuwa ga Yazidu. Ya kasance idan ya je wajen mutane yana kiransu da cewa a yi ma Yazidu mubai'a. Idan aka yi ma Yazidu mubai'a akwai alkhairin duniya da lahira. Kuma Imam Hussein alaihi salam ya san haka Marwan yake faɗi. Amma washe gari sai ya same shi, sai yake ce mishi, wannan abin da kuke kiran mutane ba kira ba ne ba na Allah maɗaukakin sarki. Sannan abin da kuke kira a kan shi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba a kan wannan abin ya ɗora al'umma ba, kuma ba koyarwa annabi ba ce ba. Ma'ana wanda kuke kira a bi shi yana aikata alfasha, yana barin abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarta a aikata. Sannan abin da Allah ya ce kada a aikata shi kuma yana aikata. Don haka biyayya gare shi babu alkhairi duniya da lahira. Ku daina irin wannan abin. Sai shi Marwan yake ce ma Imam Hussein, kai ma muna kiranka ka zo ka bi Yazidu. Idan ka bi Yazidu za ka samu arziki na duniya da lahira. Sai Imam Hussein alaihi salam ya gaigaya ma Marwan maganganu akan irin munanan ayyukan Bani Umayya. Har a ciki yake cewa Allah wadaran al'ummar da Bani Umayya suke shugabantarta, babu alkhairi a cikin wannan al'ummai. Sannan ya ƙara da cewa irin ayyukan da Mu'awiya ya yi, al'umma suka yi shiru, suka ƙi taimakon Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan al-Mujtaba bayan Imam Ali alaihi salam, suka ƙi taimakonsu a kan su dafa musu, su kawar da wannan fajirci, su kawar da wannan ɓannai, mutane su fahimci addini. Wannan bijirewar da al'umma ta yi ita ce ta kai su yau suke a ƙarƙashin mulkin Yazidu ɗan Mu'awiya. Kuma mulkin Yazidu ɗan Mu'awiya ya fi na Mu'awiya muni. Imam Hussein alaihi salam haka ya faɗa wa Marwan. Marwan ya fusata da magana Imam Hussein alaihi salam ya tafi. Kenan shi uslubi na Imam Hussein alaihi salam bai jin tsoro.
Kuma ba yana faɗa da su ba ne, yana faɗi musu gaskiya ne. Ƙarshe ya bar garin Madina domin a samu zaman lafiya, ya dawo garin Makka, wanda a nan Makka mutane sun yi murna, sun ji daɗi sosai domin khalifan Annabi ya zo aikin hajji, za su yi hajji tare da shi, sannan kuma abubuwan da suka shige musu duhu za su tambaye shi, ya ba su ansa. Kuma a wannan lokacin sun ci gaba da karɓan koyarwa ta Imam Hussein alaihi salam da kuma koyarwa ta gidan annabta. A taƙaice abin da za mu iya fahimta a nan guraren cewa Imam Hussein alaihi salam usulubin kiran shi zuwa ga mutane su dawo kan hanya madaidaiciya ya fara ne tun daga masu mulki. Bai ji tsoronsu ba, ya je ya faɗi musu gaskiya. Sannan kuma ya je ya samu ma'aikatansu ɗaiɗaiku kamar Marwan, ya same shi ma ya faɗi mishi gaskiya akan ya ƙyale wannan abin da yake, ya zo ya bi Allah, ya karɓi irin koyarwa ta Annabi a hannun shi Imam Hussein alaihi salam. Sannan kuma shi Imam Hussein alaihi salam ba so yake yi a yi faɗa ba ne ba, a'a, shi yana nuna wa mutane yadda gaskiya take da kuma koyarwa ta addinin Musulunci. Har ma da ya ga suna neman shi da faɗa, sai ya bar garin Madina ya dawo garin Makka domin ya samu dama da zai ci gaba da ɗora mutane a kan hanya ta Annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Kuma a nan ya zauna ya ci gaba da koya wa mutane addini har zuwa lokacin da ya fahimci za a iya a kashe shi koda a nan gefen harami ɗin nan ne, wanda kuma a matsayin shi na khalifan Annabi kuma jikan Annabi ya san cewa haramun ne zubar da jini a jikin harami. Sai Imam Hussein alaihi salam ya bar guraren, ya ƙaurace ma abin da suke shirin aikatawa a aikata haramun a nan jikin harami, duk da cewa shi ba yana tonansu ba ne ba, ma'ana yana kiran mutane ne zuwa ga haƙiƙanin addinin Musulunci kuma yana ɗora su akan turba ta gaskiya. A nan guraren za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan za mu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na yanar gizo kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.